Illa Allah ya saka mai da alheri, da sassafe ya tafi kai ziyara wa gidajen da ruwa ya yi masu ambaliya, wato na talakawa. A ruwan saman da aka yi kwanan nan ne a jihar Borno ruwa ya yi ambaliya wa gidan talakawan da suke cikin jihar Borno. Wannan ce ta sa hankalin Babagana Umara Zulum, gwamnan su, ya kasa kwanciya, ya tashi da sassafe ya fara buga gidajen talakawa da sun leƙo sai dai su ga gwamnan su ne a ƙofar gidansu, yayin da yake tambayar su ɗaya bayan ɗaya menene matsalar su, menene abin da suke buƙata. Babu shakka wannan lamari ya sanya wasu talakawan kuka da idon su, duba da ganin gwamna da kankin kansu a kusa da su. Domin kuwa a faɗin Najeriya kakab ba mu taɓa jin irin gwamnan da ya yi irin wannan ba. Babagana Umara Zulum, idan baka sani ba ma ba za ka ce shine gwamnan ba, ko da a cikin tawagar taron al'ummarsa ka gan shi. Tun lokacin da aka yi zaɓe Babagana Umara Zulum ya hau wannan karagar mulki, babu shakka bai zauna ya huta ba. Duba da irin ƙoƙarin da yake akan al'ummarsa, domin su ne a ransa, domin ya jajirce sai ya tabbatar da wannan rantsuwar da ya yi zai kare mutuncin al'ummarsa da ransu da lafiyarsu, duk da wasu ba sa so. Duk da waccan ƙungiya ta 'yan Boko Haram da 'yan bindiga ba sa son wannan adalci da gwamna Zulum yake yi. Kwanan nan kun ji dai yanda aka sanya masa bama-bamai akan hanya, aka kuma buɗewa tawagarsa wuta, yayin da ya sha da ƙyar a hannun waɗannan mutane daga hanyarsa da zuwa garin Baga. Babu shakka gwamna Zulum, addu'o'in da talakawanka suke ma, wannan ba zai bari cin mutuncin da ake so a yi maka ya tabbata ba, domin yanda talakawanka suke cikin ranka ya fi ƙarfin a misalta. Babu shakka yanda ka tsaya kai da fata wajen tabbatar da adalci a cikin talakawanka, addu'ar da suke ma ba za ta faɗi ƙasa ba. Dukkan wani mai makirci na mugunta a kanka, addu'ar talakawanka za ta zame maka kariya. Ka ci gaba da wannan aiki da kake yi bilhaƙi da kuma irin ƙoƙarin bayyana gaskiya da kake akan tuggu da ake na kutungwila akan wannan lamari da yake aukuwa. Mu ma kanmu muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara tsare ka, gwamna Zulum, sannan kuma ka ƙara aniya akan wannan niyya da ka niyyata kake kanta, domin kuwa hanya ce ta tsira ka ɗauka, domin kuwa ka ajiye tarihi wanda gabaki ɗaya a Najeriya maganar ka ake yi, domin kuwa ba gwamnan da ya taɓa yin irin wannan ƙwazo da kake yi. To masu sauraron mu, ku ci gaba da sauraron wannan gawurtacciyar tasha tamu domin kawo muku rahotanni da kuma bidiyoyi masu ɗumi-ɗumi. Amma fa sai kun danna subscribing, sannan kun danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora abubuwan mu, idan kuka yi haka za mu sanar da ku. Mun gode masu sauraron mu bisa sauraron mu da kuke a kowane lokaci, dare da rana, a wannan gawurtacciyar tasha tamu mai kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi.